A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma kokoko. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma kokoko. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Na je ni na taimaka, na sha azaba daren wuya. Na je ni na agaza, na sha azaba daren wuya.
Ya mai girma mai shari'a, a bisa jawaban da Malam Tanko ya gabatar ma wannan kotu, za ka gane cewa ba su da ƙwararren hujja na cewa Auta ya ma 'yar gidan Malam Tanko fyaɗe. Na neman alfarman wannan kotu da ta yi watsi da wannan ƙara dalilin rashin ƙwararrun hujja da suke da shi akan Auta. Ya mai girma mai shari'a, bayan dogon bincike, alamu sun nuna 'yar gidan Malam Tanko ba ta da tarbiyya, ta zubar da kiman gidansu. Bincike ya nuna cewa tana iya kwanaki 3 fiye ba ta kwana a gida. Hasali ma ita take ciyar da iyayenta.
Karya kake yi, karya kake yi. Yata na ba ta tarbiya, kuma tarbiya ta gari.
Ya mai girma mai shari'a, ka gani ko? Malam Tanko, idan taimako kake buƙata, ka fito kai tsaye ka bukace shi. Za a iya maka, wansa na da ƙarfin maka, ba sai ka fito ta nan ba.
Karfin banzansa, ina ruwan da karfinsa? Ba na son alfarmanku, kuma ba ku da arzikin da za ku taimaka mu. An haɗa baki da kai, an cuce ni, an zalunce ni. Kai, kai, bai yi ba.
Na. To bayan dukkan jawaban da suka gabata daga bakin masu ƙara da wanda ake ƙara, bisa abin da doka ta tanadar na 213 sakin layi na 1 da 6,000, shi ya ba wannan kotu dama da mu kori wannan ƙara saboda rashin ƙwararan hujjoji wadda suka gabata a baya. Amma duk da haka, wadda ake ƙara yana da hurumin ɗaukaka ƙara zuwa ga kotu na gaba.
Ku sake shi, ku sake shi, ku sake shi. Baba, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, baba.
Kaga a cikin kotu ka mun rashin mutunci, yanzu ka sake biyo na. Ba za ka bani ba ne, eh, ka cuce ni, ka zalunce ni.
Baba, yi haƙuri. Ka yi haƙuri, baba. Ba ni abu ne, talauci ne, baba. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Yaro na Auta.
Barista.
Har idan ina raye a matsayina lawyer a ƙasar nan, babu mai take ma hakinka. Saboda haka, ka yi komai, ba komai.
Daga yau, in ka ga wata yarinya ma ta ma.
Aisha, kin ga gidan nan da duk arzikin da yake cikin gidan nan, ilimi da bin iyaye da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka kafa shi. Wannan abin da na gaya miki su ne silar samun arziki na. Har kika taso kika ga wannan gidan yadda yake. Duk da cewa Aisha, na ga cewa ke yarinya ce mai nutsuwa, amma hakan ba shi zai sa in yabi hankalinki 100% ba. Domin ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Roƙon da nake miki ko fatan da nake miki, zaton da nake miki, a ya zamo gaskiya ne a tare da ke. Fata na yadda muka yi miki tarbiyya, to hakan ya kasance har ɗakin mijinki. Daga nan har zuwa ɗakin mijinki. Mu dai alhamdulillah mun sauke nauyin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya manzansa sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya gaya mana, ta inda yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wa rajulu ra'in fi baitihi wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkaninku an ba ku kiwo ne. Mai gida an ba shi kiwon iyalinsa, kuma sai Allah Ubangiji ya turke shi ranar gobe alkiyama ya tambaye shi wannan kiwon, shin ya kula da shi ne ko ya wulakantar da abin da aka ba shi. To kulawar da shi shine a ba da tarbiyya kamar yadda muka baki. Matar gida makiyayiya ce, sai Allah ya tambaye ta ta ina ta zartar da irin wannan kiwo da Allah ya bata. Saboda Annabi ya ce kullukum ra'in, dukkanin ku makiyaya ne, kiwo aka baku, kuma kowa sai an tambaye shi irin kiwo. Nasin Alqur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Ku tsallakar da kanku daga iyalinku ga barin shiga wuta, domin ita wuta makamashinta mutane ne da duwatsu. To alhamdulillah mun iya bakin ƙoƙarinmu, haka iyawanmu mun tsallakar da ke ga barin shiga wuta. Don haka sai ki kula da dukkanin nasihar da na gaya miki, kuma ki sani cewa Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa birru aba'ukum tabarrukum abna'ukum. Ku yi wa iyayenku biyayya, sai kun wa iyayenku biyayya ne sannan ƴaƴayenku za su yi muku biyayya. In aka samu rashin biyayya ki tare da ni, ashe ba biyayya akan ƴaƴanki. In ƴaƴanki suka ƙi yin biyayya kenan al'umma ce ba za ta biyayya ba. Allah Ubangiji ya taimake ki, ki kiyaye irin abubuwan da muke gaya miki.
Amin Abba. In Allah ya yarda Abba, ba zan taɓa ba ku kunya ba. Insha Allahu za ku same ni a cikin tarbiyya fiye da inda kuke tunani da kuma soyayyar shugaba Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa haka Indo. Yadda da tarbiyyar da muka miki shi ya sa duk inda kike son zuwa ba ma miki doka. Sai dai ki kula da kanki sosai, kar ki ja mana abun magana. Kin ga ke kaɗai ne Allah ya ba mu a duniyan nan. Saboda haka ki kula.
To Aisha, ya batun karatun, har yanzu ba a koma makaranta ba ne?
Wallahi Abba, har yanzu Yanzu babu wani labari.
Amma dai harkar ilimi an nemi mata riƙon sakainar kashi. Ilimin ma na kowane ɓangare. Allah ya kyauta.
Amin. Abba, na ce babu wani ɗan aikace-aikace da zan ɗan muku? Ina son koma ciki.
Aisha, to yanzu Aisha, banda abinki, ni ina da wata alaƙa da abin da yake faruwa a cikin gida? Ga umman ki nan, ita zaki tambaya.
Daman girki ne kuma kin gama, sai ki koma ki je ki kwanta.
Ta gama. Ta gama.
Ta gama, ba ka ci ba?
To Allah ya albarka.
Assalamu alaikum ƙawata. Ya kike?
Lafiya lau ƙawata, kina ina haka?
Ina gida mana. Ƙawata, ina za ni?
Okay. Amma dai kin san yau ne birthday party mommy ko?
Eh, na sani. Amma a gaskiya ba zan samu zuwa ba. Saboda abin zai kai dare. Ni kuma ba a bari na kai dare a waje.
Haba Aisha. Ai ke ce ma kike da halin zuwa wannan birthday ɗin. Bayan ke da iyayenki suka riga suka yarda da ke, kawai ƙarya zaki musu ki fito mu tafi.
Kamar ya kenan?
Kin gane? Ce musu kawai zaki je biki. Idan kika yi wannan ƙaryar, na tabbatar Umma za ta baki ki fito. Kawai sai ki fito mu je mu shagala abinki, ko ya ne?
To shikenan ƙawata. Zan san yadda zan yi. Amma fa gurin nan fa an ce fa da ƙananan kaya za a hallara a gurin. Ni kuwa kin ga kuma ba ni da ƙananan kaya. Ko ƙaramin mayafi ma ba a bari na fa na yafa.
Haba Aisha, kaman ba wayayya ba? Ai da shigan da suke so da shi zaki fito daga cikin gida. Bayan kin fito mun kama hanya, sai mu samu wani guri ki canja kaya. Bayan mun fito daga gurin fati an gama, sai mu biya ki ƙara canja kayanki da kika saka, sai mu koma gida. Koma gida ki dawo kamar ustaziya.
To batun ƙananan kayan kuma fa, kin san dai ba ni da su ko?
Kar ki damu, in dai ƙananan kaya ne ƙawata, zan tanadar miki da su, baki da matsala akan wannan.
To shikenan Zee. Ba matsala. Bari in shirya in fito yanzu.
Hajiya Binta, ana ta zirga-zirga.
Ana ta aikace aikace. Ka fito ba?
Eh, na fito.
To madalla.
To ni na shirya fita zan yi.
To.
Insha Allah bayan mun yi sallar isha'i sai in dawo.
To madalla. Allah ya jawo.
Amma ban ga Aisha ba, tana ina?
Tana ɗaki, tana kwance. Tana ɗaki.
To dai shikenan. Zan fita.
To shikenan.
Madalla.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya tsare.
Amin.
Alaikum salamu.
Umma, ana ta aikace-aikace ne haka?
Ke san mutum bai zama wuri ɗaya. To, baban ki yana fita kuma ke ki fita, ina za ki je?
Kai Umma, wai kin manta? Kin manta bikin da na ce miki zan je kuma bikin aminiyata? To ai yau ne bikin.
To, kin ga lokaci kuwa? Shine bikin bai tashi ba sai da yamma tukuna, ki duba agogo ki gani.
A'a Umma, to ai bara in gaya miki. Duk wani hidima da ake na bikin to yanzu ma aka fara. Kuma zuwa magariba in Allah ya yarda za mu je kai amarya.
Fata na dai kar ki bari babanki ya dawo gidan nan baki dawo ba.
In Allah ya yarda Umma.
Shikenan.
Na gode Umma ta.
To madalla.
Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Ba ƙawata, wallahi na yi fushi. Tun da suke bani a tsaye a nan gurin sai waige-waige nake kamar wata mara gaskiya.
Kin ga ƙawata, ki yi haƙuri. Ta wallahi Umma ce ta sana aiki tun ɗazu, shine na yi sauri na gama saboda kin san wannan karan ba wasa. Za mu je a cashe ƙawana yau, ranar yau na daban ne shi ko mu tafi dan Allah ƙawata. Ki yi haƙuri, kar ki damu. Shigo mu. Ba ƙawana, ki ɗan yi dariya ne daɗin nan. To ya ne?
Gaskiyar magana, ciwon mahaifinka ya yi tsanani sabida yanzu haka har ya fara taɓa mishi hanjin shi, don haka dole sai mu mishi operation.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, yanzu menene abin yi da Allah?
Abin yi shine na faɗa maka, operation za mu mishi. Kawai abin da muke so ku taya mu da addu'a, Allah ya sami a sa'a, insha Allah zai samu lafiya.
To Allah ya sa a dace likita.
Amin ya Allah.
Bari ni ma in je nema masa abin da ya ci saboda tun safe bai ci komai ba.
Ya kamata ka sama mishi abin da zai ɗan taɓa.
Na gode likita.
Mafiya yawan lokaci kina min ganganci irin wannan. Mafiya yawan lokaci sai in riƙa mamaki wai ina tunaninki da hankalinki yake tafiya. Wannan ai sakarci ne da dabbanci wanda ya kamata a ce ƙanƙanuwar yarinya ita cancanta ta wannan, ba kamar ke ba. A ce yarinyar nan ta zo ta tambaye ki, ki ba ki mata izini ta fita. In ji ca nake cewa a halin da ake ciki irin wannan lokacin da yanzu, ko mutum in dai mutumin kirki ne, ko tinkiyarsa ce ba ya bari a waje ba, ballantana ya bar yarsa.
Ta ce ba za ta daɗe ba ne, yanzu za ta dawo.
To shi ta ce ba za ta daɗe ba hujja ce a matsayinki na matar gida, dattijuwa, uwar ya? Ba riƙo aka baki ba? Dan ta ce za ta je yanzu sai ki bata wuƙa da nama a hannunta.
Na yi ba daidai ba, amma daga kan wannan karan ba za a sake ba, in Allah ya yarda.
Yawwa mai keke, Dan Allah ka jira mu, ka ba mu minti 2, yanzu nan za mu dawo. Kar ka tafi fa.
Ku yi sauri amma.
To shi ke, zo mu je ƙawata. So mu je mana, ya kike mun haka? Ki daina mun haka dan Allah dan Annabi, ya kamata a ce tsoron nan ya fita daga cikin idonki. Zo mu je.
Na ga gurin mai duhu yanzu ne.
Zo mu je, kar ki damu, canja kaya kawai za mu yi mu fito. Zo mu je ƙawata.
Gaskiya zai. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ina jin kunya wannan shigar da na yi. Anya ko zan iya fita da wannan kayan kuwa?
Ya kike haka ne kan? Habba, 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 habba ƙawata. Ki dai kar ki bani kunya, ai wannan shigan ya dace da mu, ya kika gani? Habba, ki ɗan gyara hulan naki ki koma haka, ya koma haka mana. Habba, ko ke fa kin ga yanda kika yi kyau kuwa? Ke yau za a cashe. Kura uwa. Ke?
To shi kenan, mu tafi.
Mu je kawai, kar ki damu. Ki hankali da hanya fa, mu mun saba.
Na sha wuya a daren wuya, daren wuya, daren wuya. Na sha wuya a daren wuya. Na je ni in taimaka, na sha azaba daren wuya. Na je ni na agaji, na sha azaba daren wuya. Ka haifi ɗa ba halinka ba, ka haifi ‘ya ba halinka ba, kin haifi ‘ya ba halinki ba, kin haifi ɗa ba halinki ba. Ki sha wuya, ka sha wuya, don kun aiho ku taimaka. Kin haifi ɗa, ka haifi ɗa, don dai sun zo su agaza. Gashi sun zo su wahala, gashi sun zo ka sha wuya.
Abba, Abba, Abba. Doctor! Doctor!
A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka, Kuma akwai mai kuɗi a kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma kokoko. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Daren wuya, daren wuya, na sha wuya a daren wuya. Daren wuya, daren wuya, na sha wuya a daren wuya. Na je ni in taimaka, na sha azaba daren wuya. Na je ni na agaji, na sha azaba daren wuya. Ka haifi ɗa ba halinka ba, ka haifi ya ba halinka ba, kin haifi ya ba halinki ba, kin haifi ɗa ba halinki ba. Ki sha wuya, ka sha wuya, don kun aiho ku taimaka. Kin haifi ɗa, ka haifi ɗa, don dai sun zo su agaza. Gashi sun zo su wahala, gashi sun zo ka sha wuya. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma kokoko. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Daren wuya, eh, daren wuya, eh, daren wuya, eh, daren wuya. Na sha wuya a daren wuya, daren wuya, daren wuya.
Mu je mana Allah. Ki saurare ni.
Na je ni in taimaka, na sha azaba da
Tsaya mu yi magana mana dan Allah.
na sha azaba daren wuya.
Haba Zee.
Ka haifi ɗa ba halin
A wannan rawa ya kamata a ce ya isa haka. Kin san su ƙarfe nawa kuwa? 12 dare fa.
Haba ƙawata, ya muna cikin jin daɗin mu zaki zo ki kira ni waje.
Haba Aisha. Ki duba agogo ki, ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe 12 dare fa.
Yanzu me nufin ki? Kina nufin a cikin wannan daren zaki kama hanya ki koma gida muna cikin shakatawan mu da jin daɗin rayuwar mu? Haba ƙawata. Yanzu kina so ki ce min a wannan daren shine zaki kama hanya ki tafi gida? Kin san ƙarfe nawa yanzu? Ƙawata, kar fa ki manta ke mace ne fa. Komai zai iya faruwa da ke a cikin wannan tsohon daren. Sannan kuma zaki ce wai zaki kama hanya wai mu tafi a cikin wannan daren? Haba haba. Ki bari mu kwana, ki bari mu cashe mu gama rawanmu sai mu tafi gidanmu mu je mu kwana. In Allah ya kai mu gobe da sassafe kina yin sallan asuba sai in raka ki mu je. Na san ƙaryan da zan zo na in shirya miki wanda Umma tana ji ba za ta yi musu ba. Sai in raka ki gida.
Wala ba zan iya ba. Gaskiya ni tafiya zan yi wallahi. Hankali na yana gida.
Shikenan, kin ga ni kan da ni za a kwana a gurin nan mu cashe. Kar ki manta in za ki tafi ki biya ki canza wannan kayan da yake jikinki. Ki ajiye min kayana. Idan Allah ya kai mu gobe da safe zan je in ɗauka. Sai da safe.
To shikenan.
Sannu. Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu baba. Sannu baba. Likita.
Zayan, akwai matsala.
Ba zai mu bar aikin nan sai gobe kafin a yi mishi shi ba. Dole yanzu ya kamata a yi mishi operation, nan da awa 1 ya kamata a ce a yi mishi operation.
Likita, menene abin yi yanzu dan Allah? Sannu Abba. Sannu. Sannu Baba.
Ka gane? Ka je yanzu nan ka je ka kawo mana waɗannan magunguna sakamakon ba mu da su a asibiti nan.
Likita, na zan samu magani cikin wannan tsawon dare haka?
Ka je nan bata kusa da manufa ta yan babiya za ka samu wannan magunguna. Kawo mana su. Zayan, duk halin da ake ciki kai maza ka kawo mana magungunan nan yanzu nan da awa 1, ba mu son a wuce awa 1 ba aikin nan.
Malamai lafiya.
Kai, bannan, an bubburma ma wukan nan fa.
Don Allah ku yi haƙuri, ku rufa min asiri. Ina ne ba iska ba ce, don Allah ku yi haƙuri. Don Allah ku yi haƙuri.